أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar a watan Rabiul Awwal, hijirar da shekara 1446, daidai da watan Septemba shekara ta 2024. Kamar yadda muka saba gabatarwa a kowane ranar Asabar cikin wannan masallaci mai albarka, yau ma Allah ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatun Muktasar al-Akhdari a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, wannan shine karatu na 18 insha Allah. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata mun karkare bayani akan abin da ya shafi jini ne na al'ada ga mata. Mun yi bayani akan cewa jini iri uku ne yake fita daga mace, ko ne ya zama jini na haila, ko ya zama jini na haihuwa, ko kuma ya zama jinin istihaba kenan. So bayan wannan sai malam ya buɗe mana sabon babi wanda muka ɗan fara sharan fage kaɗan a satin da ya gabata a kai. Wannan babi ba wani ba ne illa babin da malam ya buɗe zai yi magana akan tsarki. Ba tsarki ba kai, zai yi magana akan al'auqat, lokuta na sallah. Malam ya ce, faslun fil auqati. Ga sabon fasali malam ya buɗe mana. Fasalin zai yi bayani ne akan al'auqati, lokuta na sallah. Mun yi bayani satin da ya gabata, lokaci sun kasa shi iri-iri. A abin da ya shafi sallah kai tsaye, ana raba lokaci gida uku. Akwai muktari, farkon lokaci kenan, lokacin da aka fi so kai sallah. Akwai laluri, lokacin da lokacin sallah bai fita ba amma ya yi nisa, sai in lalura ne zai sa kai wannan sallah a lokaci. Akwai kuma ƙaba'i, shine lokacin ta ya fita za ka rama ne yanzu. To shi kuma lokaci na ibada a asalin karan kanshi, shi lokaci suna raba shi gidaje mabambanta. Akwai waqatul aba'i, akwai ainihin waqatul qada'i. Waqatul ada'i shine lokacin da ya fi cancanta kai ayyukan da Allah ya umarce ka da kai. Waqatul qada'i shine lokacin da idan ka yi rafkarwa baka samu yin waɗannan ayyuka a lokacin ba, to sai ka yi maimaita su a waqatul qada'i kenan. Waqatul ada'i shine asalin lokacin yi, kamar watan Ramadana. Asalin lokacin yin shi shine wani lokaci cikin watan Ramadana. Azumin Ramadana nake so in ce. Asalin lokacin yin azumin Ramadana shine wani lokaci cikin watan Ramadana. Idan baka yi a watan Ramadana ba, dalili ya same ka, ko rashin lafiya ko wata lalura, sai bayan Ramadana ka rama. To lokacin da kake rama wannan ba shine waqatul ada'i na wannan azumin ba, a'a, sunan shi waqatul qada'i, saboda ramuwa ne kake yi a wannan lokaci. To bayan wannan malamai sun ƙara fassala abin da ya shafi lokaci da sauransu. To bayan wannan malam ya ce faslun, ga sabon fasali, fil auqati, akan abin da zai yi magana shine lokuta na sallah. Lokaci yana da muhimmanci kamar da muka ambata satin da ya gabata. A cikin lokaci ne muke gudanar da komai na rayuwarmu.
Kuma wani abu ne da yake tafiya, bai taɓa tsayawa ba kuma ba zai taɓa tsayawa ba. In kai ka tsaya, kai ka tsaya, amma shi ne ba zai tsaya ba. Kuma kowannen mu tun kan ya zo duniya an rubuta nashi a cikin yana cikin mahaifiyar shi, an rubuta nashi. An rubuta wannan zai shekara 50, wannan zai shekara 60, wannan zai shekara 10, a wannan zai shekara 30. Wani an rubuta zai shekara 30 da wata 2 da kwana 2, ba zai wuce haka ba wallahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda ya zo duniya face kafin ya zo an rubuta a cikin mahaifiyarsa, an riga an rubuta arzikinsa, an rubuta shekarunsa, an rubuta rayuwarsa, sannan an rubuta zai zama ɗan aljanna ne ko zai zama ɗan wuta. Duka abin da muke yi na rayuwa yanzu muna ƙoƙari ne mu yi ƙoƙarin mu samu aljanna, amma Allah ya riga ya san aljanna. Saboda an ce kuma Allah ya san aljanna, ba za ka naɗa hannu ka ce to ai Allah ya riga ya san su. To in ka naɗa hannu kila za ka zama ba cikin su ba. Allah ya san da su ɗin ya saka kai ibada, kai ta ijtihadi, kai ta ƙoƙari ka nemi dacen Allah duk abin da kake yi, da Allah kana cikin su. Shi yasa za ka yi ta wa wasu wa'azi ba za su fahimta ba, saboda shari'ar ba ta kansu. Allah bai tsara za su shiga cikin rahama ba. Har makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ga gwagwarmayar da aka yi, waɗanda suka fara, wanda ya fara butulce mai ma shine babbansa, yayan mahaifinsa, shi ya fara butulce masa. To kaga shari'a tana gidansu, amma su suka fara, ko in ce daga cikinsu shi ya fara butulcewa. Abin da yake nunawa, wanda yake da rabo yana da rabo, wanda baya da rabo baya da rabo. Kawai muna cikin abin da Allah ya tsara ne. Allah Ubangiji ya datar da mu. Malam ya ce alwaqtul muhtar, salloli da muke da su na farilla jama'a, salloli ne guda biyar. Waɗannan salloli guda biyar an je manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wahayin su aka yi masa ba, sama ya je ya anso su. Su saboda girman su da darajar su, ba Jibrilu aka sauko ya ce aka ce ka ce masa ai kaza, ai kaza, ai kaza. A'a, zuwa aka yi da wata abin hawa ana ce da ita buraka. Cikin daren Isra'i da Mi'raji aka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a yi hijira da shekara ɗaya. Aka zo, ya Rasulullahi, eh, Allah ne ya aiko mu, tafiya za mu zuwa ina? Zuwa sama, ganawa za ku yi da Allah. Kaga wannan saƙon yana nuna mai girma ne. Yaya za a yi in hau sama misali? A'a, ni mala'iki ne, ina da fuffuke, dama wurin zuwa na ne ko da yaushe. Kai kuma ga buraka nan, ka hau kan ta mu tafi. Kafin su tafi sama sai da aka fara yin Isra'i. Isra'i shine tafiyar dare. Ina aka je a Isra'i? Shine aka je Baitul Maqdis. Aka ɗauke shi daga Makka, ya hau buraka, suka tafi Baitul Maqdis ko? Da suka je Baitul Maqdisi, manzon Allah sallama da ya shiga Baitul Maqdisi, Allah ya tara masa dukkan annabawa tun daga Adamu har Isa. Annabi Adamu shine na farko, Annabi Isa shine na ƙarshe, daga shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tara mai su gaba ɗaya, suka yi sahu, ya ja su sallah. Shi yasa ake ce masa imamul mursalina, jagora, limamin manzanni. Da aka idar da sallah, to sai kuma aka yi tafiya zuwa sama. Ya hau wannan buraka suka shilla sama ta ɗaya. Wane ne wannan kyakkyawar siffa, kyakkyawar gabatowa, ga ƙanshi, ga daɗin tahowa, waye wannan muke da shi matsayin bako kuwa? Ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Cikin annashuwa da nishaɗi aka buɗe ƙofa ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku. Da yake Allah ya tsara a hikimarsa da ƙaddarawarsa, a samman nan Allah ya ajiye annabawa wasu daga ciki a wasu daga cikin sama. A sama ta ɗaya akwai Annabi Adamu in ban manta ba, a sama ta biyu akwai annabi wane, a sama ta uku akwai, sama ta huɗu akwai Annabi Musa, sama ta bakwai Annabi Ibrahim in ban manta ba. To haka suka wurwuce, suka wurwuce, suna wuce waɗannan annabawa. Duk inda suka je ana mana musu bara ne, ga farin jakada ya zo yau. Aka je inda Jibrilu, saboda an wuce sama ta bakwai, daga sama ta bakwai za a shiga yankoki, bayan an shiga waɗannan yankokin za a shiga abin da ya shafi al'arshin Allah kai tsaye. To akwai inda Jibrilu shi kanshi bai da izinin ya wuce, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ɗauko shi kuma an mai izinin ya wuce wurin. Ana ce da wurin Sidratul Muntaha. Allah ya gaya mun cikin Alƙur'ani ko inda Sidratul Muntaha ko indaha jannatul ma'wa Iz yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zagha al-basar wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Haka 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 har zuwa ƙarshe. Da aka zo Sidratul Muntaha, sai Jibrilu ya tsaya. Ya Muhammad, eh, to ni tahiyata ta ƙare a nan. Ban gane ta ƙare ba, mu taho tare kuma ina zaka bar ni in je, ni da ban san nan ba? Ce a ni ban tun da aka halicce ni ban taɓa wuce nan ba, kuma ni ne shugaban mala'iku gaba ɗayansu, amma ban taɓa wuce nan ba. Wasu cikinsu ma ba su taɓa kawo nan ba. Kai ko an ce ka zo nan ne ka wuce. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to yanzu ya za a yi? Ya ce a kawai ci gaba da tafiya, kaka damu, ai kai na musamman. Rasulullah yana miƙa ƙafa, to bai ma sha wahalar takawa ba, kamar a ja shi za a ce, kamar ya tafi ba tare da tafiya ba. Yana gaban wannan Sidratul Muntaha, an ce koren wuri ne lub lub lub, ga laushi ga kyan gani. Yana takawa sai gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Yau ga shi gaban Rabbul Alamin. Ya Muhammad, ne suka tattauna da Allah. A ƙarshe aka ce to mutanen da muka aika ka gare su, muna maka albishiri, za ka je musu da ibada ta sallah. Za su riƙa yin ta kullum su 50 a cikin dare da yini, iri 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 za a yi guda 50. Sami'na wa ata'na. Manzo Allah ya amso cikin murna da jin daɗi, suka yi ban kwana da Allah. Ya gan shi zahiri, abin da ya fi tabbata, malama sun ce da hadisi da ya bayyana ya ce nurun anna arahu, haske na gani, ya za a gan shi? Bai gan shi zahiri ba, bai ga Allah a siffar shi ba abin da ya fi inganta, amma dai ya je inda Allah subhanahu wa ta'ala yake, ya je al'arshin Allah. Allah yana ko'ina ne da iliminsa ba da zatinsa ba. Allah da zatinsa, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ya daidaita akan al'arshi, amma da iliminsa yana ko'ina. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, amma da zatinsa yana saman al'arshi. To da aka gama wannan, ya anso salloli guda 50 cikin farin ciki da murna, ya sauko sai ya tarar da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya ce, dan uwa, to kai ka dawo? Eh, saboda Annabi Musa, kun ba ku manta ba, shi ma ya taba magana da Allah ai, amma shi ba al'arshi ya magana da Allah ba ko? Ya yi magana da Allah ne a Turu Sini ko? Ya je ya yi magana da Allah. To amma da ya yi magana da Allah, shi kun ga yana duniya, bai hau sama ba. Har ya ce ma Allah, rabbi arini anzur ilayka, Allah ka mun falala mana in ganka. Allah ya ce lan tarani. Musa, eh, kana so ka gani? Ya ce ba za ka gani ba tukuna, walakin sai dai tunda kana so, kar ka ga kamar amma ba daidai ba, unzur ilal jabal, kalli wannan dutsen, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in dai ya ci gaba da zama a inda yake to za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Kamar ka ce kalli dutse, Musa yana kallon ikon Allah da Allah ya sauko da wani leya, wani ɓangare ne na haske na buwayar Allah. Ba Allah ne da kanshi ba, ba asalin hasken Allah ba ne ba, kawai wani ɓangare ne aka turo ya yi rugurugu da dutsen nan, ya mai da shi gari, ya nike shi tas. Wannan abu da ya faru can ya cillar da Musa, wa kharra Musa sa'iqa, Musa ya faɗi can gefe guda ma ya suma. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado ya dawo hayyacinsa, sai ya ce qala, ya ce subhanaka, Allah na tuba, tubtu ilayka, ba zan ƙara ba, ina mai tuba gare ka, wa ana awwalul muslimina, zan zama cikin farkon manzanni. Kun ga shi ya so ga Allah amma bai gan shi ba. Amma fa za a ga Allah, insha Allah za mu ga Allah. Waɗanda suke ganin Allah su wane ne? Waɗanda suke ganin Allah su ne waɗanda suka shiga aljanna. In kana so ka ga Allah, kina so ki ga Allah, to ki daure ki shiga aljanna. Ka daure ka shiga aljanna. Kar ka bari wuta ta zama ita ce makomar. Kar ki bari. An nuna maka kowace hanya, ba wani uzurin da za ka kawo. In muka shiga aljanna bi iznillahi, in mun shiga aljanna, A ƙarshen tuƙewa, bayan an ɗau lokaci a aljanna, an murmure, an wataya, an sakata, an wala, an ji daɗi, an more, sai Allah ya ce, to 'yan aljanna, e, me kuma kuke buƙata? Sai ce, Allah, ai ka mana komai, me kuma za mu buƙata? Ba abin da kuke buƙata? Kai Allah, in ba mu gode maka ba akan wannan ni'imomi da kai mana, Allah, me kuma za mu buƙata? Ku tuna dai. Ce to Allah, sai dai, to sai dai me? Sai dai ganin ka ya Allah. Ba mu taɓa ganin ka ba har yanzu. Shikenan, wannan zai kai ga ɗan aljanna zuwa ga ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a ga Allah kamar yadda ake ganin wata a ayyamul bid, kwanakin 13, 14, 15, lokacin da wata ya cika kenan. Don Allah, idan za ku ga watan nan kuna turereniya, kana cewa matsamin ban hango shi ba, dan matsamin, ana haka? Ba a yi. Za mu ga Allah tar bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala. Yau la haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullah. Shi alhayyu alqayyum, shi rahmanur rahim, shi malikul quddus, shi wanda ya sama ya ƙasa ya dare ya rana, ya halicci Annabi Adamu, ya goyi duniya, ya gudanar da ita tsawon lokaci, shi mai wuta, shi mai aljanna, shi wanda ya mala'iku da aljanu. Wallahi in ka shiga aljanna ɗan uwana, za ka ga Allah. Ka sa mu gan shi. Ya Ubangiji, ka sa mu ga rabo aljanna. Allah, ka hana wuta cin naman jikin. Ya Allah, ka tsare mu daga shiga wuta. Allah, ka tsare mu daga shiga wuta. To kun ga yadda abin ya kasance. Da ya sauko wurin Annabi Musa, Annabi Musa ya ce masa, to ɗan uwana, an baka salloli guda 50, ina maka murna, amma misali, amma mutanenka ina tsoro za su iya salloli 50. Koma wurin Allah, kaga mutane na Banu Isra'ila, Yahudawa, sun fi mutanenka lafiya da kyan jiki da tsawon rayuwa, saboda duniya ana gaba ne ana raguwa, kuma rauni yana ƙara kama mutane. Iyayenmu da kakanninmu sun fi mu lafiya, sun fi mu daɗewa, haka ne? To duniyar na gaba ne ana komawa ƙanana, kuma ana ƙara samun rauni. Yanzu kai za ka iya samun tsoho ɗan shekara 60, zai iya minti 30, zai iya awa me minti 30, zai iya fara noma tun safe har azahar. Amma yaro ɗan shekara 18 ko 20, in yi minti 30 sai ce bayan shi na ciwo. Lafiyar ba iri ɗaya ba ne. To dama haka ne, ana tafiya ne ana raguwa. To sai yake ce masa, kaga mutane na sun fi naka, sallah biyu kawai aka ba su, amma ba su iya cikawa biyu kawai. Don haka koma ka roƙi Allah ya rage, kai shalilan Allah ne, roƙi Allah ya rage maka. Ya koma, aka rage 10, ya dawo ya ce yanzu nawa? Ya ce 40. Ya ce a ana nan dai 40 ɗin ma. Annabi Musa ya ce 40 ta yi yawa. Ce koma dai. Ya koma, aka rage 10, ya dawo 30, ya dawo to nawa yanzu? Ya ce 30. Ya ce ai ya ɗan uwana, ana nan dai. Musa, har yanzu? Ya ce ina gaya maka. Ya koma, aka rage saura 20, ya dawo ya ce ɗan uwa nawa yanzu? Ya ce 20. Ya ce af, gaskiya to ina jin na koma an rage, na koma an rage, na koma an rage. Haba, a kira ni tun daga ƙasa, a ba da abin hawa, a kawo ni cikin girma da daraja da mutuntawa. Ni kam abin abu in ta nuna shi koma ne. Ba kana son mutanen ka ba? Kana buƙatar kowa ya tsira, a shiga aljanna, a dace. To koma ne.
Aka rage, ya dawo saura 10, ya dawo. Annabi Musa ya ce nawa? Aka ce 10. Ya ce ayya, da sauran na aka.
To gaskiya Annabi Musa dai ina gani ba zan iya komawa ba. Ya ce a za ka iya, ka daure ka koma. Haka nan manzon Allah ya ƙara komawa. To madadin a cire 10 kamar yadda aka saba cire 10, sai aka cire 5. Sai ya dawo. Annabi Musa ya ce nawa yanzu? Ya ce 5. Musa ya ce to amma dai da ka koma.
To Annabi Musa, ka yi haƙuri, gaskiya ina jin nauyi, ba zan iya komawa. Haka nan aka ban mutu. Ya kuke gani da 50 ɗin ne? Ko ya lokutan su ma za su kasance, Allahu a'lam. Amma dai kun san da akwai rikici ko? Annabi Musa ya faɗi gaskiya ko bai faɗi gaskiya ba? Yanzu biyar ɗin ana cika su? Ba a cikawa, ba a cikawa. Ko za a cika a galbare, yanzu aka iya da wahala ka ga mutum, inda ba wanda Allah ya taimaka ba, a ce ya yi sati ɗaya cur yana samun jami'i kowace sallah, ko kuma a ce yana samun kabbara harama. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in fa ka rasa kabbarar harama a sallah, misali aka tada magariba, liman ya ce Allahu akbar, baka cikin sahu, ya aka idan da sallah sai an ma jaje ba. Ce kai wani, me ya faru yau? Lafiya ne ko? Ce wallahi lafiya don kaza kaza. Ce ai kuma na ma jaje, Allah ya tsare gaba, Allah ya kiyaye. An yi kabbarar harama baka cikin masallaci ba. To wani mu a yau, Allah ka yafe mu, muna zaune ne fa muna jira ne sai an yi ruku'u. Muna zaune ne fa muna fira, yana mutumin nan ya cika jan sura mai tsawo, bari ka gani, bari mu jira shi. Yana zaune fa, muna zaune muna abin da muke yi, sai an gama, kaji an kawo ƙarshe an ce Allahu akbar, sai ka watso a guje kamar barawo ka zo. Kai ka ɗau kanka a matsayin wanda zai amshi sallah, za ka amshi wannan? Sai ka ji kai, an yi zan amshi wannan hoto. Allah buwayi gagar misali, sarkin sarakuna, shugaba wanda babu na gaba da shi, bai bacci bai gyangyaɗi, shi ne kake so ya anshi wannan? Kai ɗan adam sha sha sha, baka ce za ka ansa ba, sai Allah da ya yi ka ne kake so ya ansa? A wannan yaudarar kai, yaudarar kai ne. Kun ji yadda aka kawo sallah, aka shar'anta ta gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sako jama'a, eh, yau mun zo da babban tsaraba, jiya na yi tafiya. Na ka je ya Rasulullah? Ya ce cikin dare mun je sama. Sahabbai, ka je sama ya manzon Allah? Ya ce mun je sama. Kafin ma mu je sama sai da muka je Baitul Maqdis, muka Isra'i da Miraji, muka dawo, sannan muka je sama. Allahu akbar, masha Allah. Yayi masu imani tun sun yadda, munafukai kam aka fara guna guni. Ba mutumin fa ya zo da sabon labari. A'a, iye sama fa, sama wasa ce? Kai ba ma saman ba, inda ya ce garin can da suka je Baitul Maqdisi, a cikin kwana nawa muke tafiya, wani muna ɗaukar tsawon lokaci a dawakuna, a raƙuma muna tafiya, shi ya ce ya je ya dawo cikin dare ɗaya. To ba mai tsaya, bai ma tsaya a nan ba, ya je sama. Ai, wannan mutum ya akwai tatsuniya. Astaghfirullah. Gari ya ɗauka, mushrikai ana ta mai musulmai dariya, a hakan mutumin na goyo ashe ya je sama ne. Ana tabba'a, ana ta izgili. Aka sami Abubakar bai garin lokacin da manzan Allah ya bada labari, yana dawowa daga tafiya, tun a ƙofar gari aka tare shi. A'a, Abubakar, barka da dawowa, ina gajiya, ya hanya, ya jama'a, alhamdulillah. Ya ce ai akwai labari. Ce mene labari? Mutumin naka fa ya saki update. Astaghfirullah. Ya saki sabon labari. Ya ce wani mutumin nawa? Ce wani mutumi kake da shi ba Muhammadu ba? Ce me ya ce? Wai cewa ya yi wai ajiya ya je sama ya dawo. Ce shi ya faɗa? Suka ce shi ya faɗa. Shi ya faɗa? Ce wallahi na yadda. Ba musu ba ja, wallahi an yi haka ne. Abubakar ne Siddiq, shi sa ake ce mai as-Siddiq, mai gaskatawa, ba wani musu. Inda shi ya faɗa to na yadda. Sun so ne ya ce a kai abin akwai wuya. Su ce to Abubakar ma ya ƙi yadda bare ku, tunda shi ne babban abokin shi, to ko sai ya waile su. Shashashu su suke sauwara abin da halitta da rayuwar ɗan adam. An ce Allah ne ya yi Allah, to Allah abin da zai yi irin abin da za ka yi ne?
To daga nan aka fara sallah. Sallar da kuma aka fara yi a addini shine sallar azhar. Sallar azhar ba asuba aka fara yi, amma asuba ne take zama lokacin ta a farko. Sallar da aka fara yi ita ce sallar azhar. Ya aka yi wannan sallar? Jibrilu Allah ya turo ya kwatanta mu manzon Allah yadda ake sallar. Yayi sallar, manzon Allah sallama ya bi. Aka kwatanta ga sahabbai suka bi. Yace kuma sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku sallah ne kamar yadda kuka ga ina yi. So wannan shine a taƙaice yadda aka faro al'amarin sallah, kuma ta kasance abu mai gudanuwa tun daga wancan lokaci yanzu har zuwa abin da yake ci gaba. Ba za kuma ta kare ba, tun da manzon Allah shine annabin ƙarshe. Har duniya ta tashi sallah na kan bayi, sai dai wanda ya yi ya dace, wanda bai yi ba to kan shi. Kuma za ka yi bayani gaban Allah, don ko me ka je da shi gaban Allah in ba sallah ba ka je da komai ba. Kawai ka aje a ranka, in ba sallah ba ka je da komai ba. Gyara ta tafi komai muhimmanci. In ka tsare ta to za ta tsare ma sauran matsaloli, in ka bar ta za ta lalata ma sauran matsaloli gaba ɗaya. Mala ya ce a lokacin muhtar lizuhuri, lokacin da aka fi so mutum ya sallar azahar wanda ita ce ta farko, min zawali shamsi ila akhiril qamati, shine daga lokacin da rana ta yi zawali. Me ake ce ma zawalin rana? Shine lokacin da rana ta kai tsakiya sai ta gusa kaɗan. Rana tana fitowa daga gabas ko ta taho, ta taho, ta taho, ta taho. To lokacin da ta kawo tsakiyar sama shine lokacin da inuwan mutum zai shanye jikin shi. To da ta yi yamma kaɗan, to kaga inuwan mutum zai fita a jikin shi ko? To shine ta yi zawali, ta karkace daga tsakiya ke. To daga lokacin da igiyar inuwan mutum ta yi gabar da shi kaɗan, azahar ya to shine lokacin da malam yake magana ila akhiril qamati, shine lokacin da kuma na karewa ne lokacin da inuwar mutum ta zama daidai da tsawonsa. Ku ji, inuwarka daidai da tsawonka. Kaga ta tafi, ta tafi, ta tafi, ta tafi, ta tafi, har inuwar ta zama daidai da tsawonka. Sai malam ya ce wa muhtarun lil asr, wal muhtaru lil asri min al muhtarin lokacin yin la'asar min alqamati ila al-isfirari. Muhtari lokacin da aka fi so a yi la'asar shine min alqamati, lokacin da inuwarka ta zama daidai da tsawonka, ila al-isfirari, zuwa lokacin da yamma ta fara yalo yalon lokaci yayi ko lokacin da yamma ta fara yalon rana tana ƙoƙarin fadawa ke, to shine lokacin la'asar. So lokaci ya kawo jiki, kuma lokacin kun ga ya iske muna ta ɗan lokaci, ga lokacin ya ce ko kun ga yana ta tafiya ne, bai jira shi ba. Wallahi mai amfani da shi tun muna da shi. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan rayuwarka ta zo karewa, ba wani tukuci da zaka ba Allah ya tsara ma, wallahi ko dakika ɗaya bai karawa sai ka mutu. Haka ni ma sai na mutu. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu dace. Za mu tsaya ina insha Allah, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana, Allah ka yaye shi a cikin zukatanmu. Sallallahu wasallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.
ذهب للدرجات العليا يا ذا المنة، يا رب.